أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna dare na Juma'a wanda ya dace da 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda shi ya dace shekara ta 1442, wanda ya dace da 13 ga watan 11 shekara ta 2020, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya malam ya biya mana aya ta 101 har zuwa ta 103, wanda wannan ke nuna za mu tashi a aya ta 104. Amma idan ba a manta ba, a jiya mun fara bayani lokaci ya sha kanmu, don haka za mu dawo kan waɗannan ayoyin mu ɗaura insha Allahu. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko shine wanda jiya ba mu amsa tambayar shi ba, muka yi jinkirinta har zuwa yau. Shine bawan Allah da ya tambaya dangane da bawan Allah da ya tambaya dangane da, ai na manta, ku tuna mun akan me ya tambaya ma, shi yasa na biya dan ko na manta kun ji. Yau maganar raƙumi ko? Haka ne. Mutumin da ya magana yana mai tambaya dangane da ina matsayin shan fitsarin raƙumi, sannan me ingancin hadisi wanda ake ruwaitowa ko magana da ake cewa shan fitsarin raƙumi yana magance cututtuka guda ɗaya har guda 101. Abin da ya faru dangane da abin da ya shafi raƙumi da shan fitsarin raƙumi, hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Haka Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da sanadi ingantacce zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ruwaya ta Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik yake cewa anna nasan min Urainata kadimu almadinata, akwai wasu mutane waɗanda suke na ƙabilar Urainata ko kuma a ce gari na Uraina, waɗanda suka zo garin Madina. Fajtawauha, lokacin da suka zo garin Madina sai garin bai karɓe su ba. Abin da yasa bai karɓe su ba, malamai suka ce ɗayan abu biyu ko kuma ɗayan abu uku. Abu na farko, iskar garin. Abu na biyu, abincin garin. Abu na uku, abin shan garin. Ɗaya daga cikinsu bai karɓi waɗannan baƙin ba, sai suka fara rashin lafiya. Lokacin da suka yi rashin lafiya, suka yi rashin lafiya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, Anas ya ce, fa ba'athahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi iblis sadaqa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya aika musu da nono na sadaka na wasu raƙuma da aka kawo. Lokacin da aka kawo waɗannan sadaka ɗin, zai iya yiwuwa sadaka, zai iya yiwuwa zakka. Sai manzo Allah ya ce a tatsi nonon waɗannan dabbobi a kai musu a ba su su sha. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce, ishrabu min albaniha wa abwaliha, ku sha nonon raƙuman kuma ku sha daga fitsarin raƙuman. Faqatalu ra'i Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan sun sha nonon sun sha fitsarin waɗannan dabbobi sai suka warke. Lokacin da suka warke, shi sahabin da manzan Allah ya naɗa shi shi ke kula da waɗannan dabbobi, sai suka kashe shi.
In sun samu lafiya sai suka kashe wannan mai kula da dabbobin. Lokacin da suka kashe shi, wastaqul ibila, suka kora raƙuman suka gudu da su. Kaji sakamakon da suka yi kenan. Wartaddu anil islam, suka yi ridda, suka ba addinin musulunci. Fa utiya bihim annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai aka je aka kamo su, aka zo da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qata'a aydihim wa arjuluhum, manzon Allah ya ba da umarni a yanke hannayensu da kafafuwansu bisa saɓani, kuma yadda Allah ya faɗi cikin suratul ma'ida kenan ko. Wa samara a'yunahum, manzo Allah ya sanya a yi musu tozali da almismar, kusa. Wata ruwaya aka ce ba tozali aka musu ba, an huda idansu da waɗannan kusoshin, saboda wasu ruwayoyi da suke nuna cewa cikin waɗanda suka kashe masu kiwon dabbobin sun ma wasu haka. Manzo Allah ya ce a saka musu da wannan abin da suka yi, duba da abin da su ma suka aikata. A ƙarshe wannan hadisin ya inganta saboda Imam Muslim ya fitar da shi. A cikin sharhi na Tuhfatul Ahwazi, idan ka duba za ka ga malam ya yi bayani mai tsawo dangane da wannan hadisin wajen fitar da ɗaiɗaikun kalmomi da ke ciki da ƙarin haske da ke cikinsu. A cikin bayanan da ya yi, ya ce, cikin bayanan da ya yi ya kawo zantuka na malamai dangane da wannan tambayar da wannan bawan Allah ya yi, sai yake bayani cewa ina matsayin shan fitsarin dabba. Da haka malamai sun yi saɓani dangane da hukunci ko matsayi na a sha fitsari na dabba. Wasu daga cikin malamai kamar jumhurul ulama da kuma Imamu Shafi'i suna ganin cewa haramun ne a sha fitsarin dabba, haramun ne a sha fitsarin dabba. Sannan a cikin malamai kamar Imamu Ahmad bin Hanbal da irin su Ibn Khuzaima da Ibn al-Munzir da wasunsu irin su Ibn Hibban, su suna gani cewa wannan hadisi da aka ruwaito tun da ya inganta manzon Allah shi ya umarni ai haka, to babu laifi kenan, musamman in ana babi ne na neman lafiya. Domin Allah a Qur'ani subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da halaccin idan mutum lalura ta sa shi ya yi amfani da irin waɗannan abubuwan, to ya halatta ya yi amfani da su, kamar yadda Allah ke cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, sai ce illa matturirtum ilaihi. An riga an muku bayanin abin da yake haramun, sai abin da yake dalili ko dole ce ta tilasta ku yi amfani da wannan abin. Sannan mun sani cewa malamai na usulul fiqhi suna da ka'ida wacce take ad-daruratu tubihul mahzurat, da haka waɗannan suna jefa wannan a ƙarƙashin wannan ƙa'idojin, wallahu ta'ala a'lam. Ya rage mu ce menene zantuka da suke dangane da shi fitsarin raƙumi. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan har mutum fitsarin raƙumi zai sha, to tunda sunna ta tabbatar da a sha dan a warke, to ya halatta a sha. Amma saniya, rago, akuya da sauran dabbobi bai halatta a sha ba. Akwai kuma daga cikin malamai waɗanda suke ganin dukkanin dabba wadda ya halatta a ci namanta, to za a iya amfani da fitsarinta in ana neman waraka, musamman in tajriba ta nuna cewa in an sha ana warkewa. Ina ganin ai mun fahimta ko? Wallahu ta'ala a'lam. Wasu daga cikin malamai kuma sun ware raƙumi da sauran dabbobi, suna ganin a'a, raƙumi ne kawai a iya yin haka, amma sauran dabbobi ba a iya yin haka ba. Mai tambaya ta biyu yana tambaya dangane da riba. Shin riba ta kasu kashi nawa ne? Da nake ganin ƙoƙarin ba da wannan amsa sai na gano cewa riba musamman mu musamman kaso 70-80 na masu zama wannan karatu galibinsu 'yan kasuwa ne. Ya kamata ne a ware lokaci ko rana, ko kuma misali a ce a irin ranaku na Juma'a firi huɗu ba da ake sai a yi bayani dangane da riba, gamsasshen bayani isasshe wanda akwai lokaci da za a yi bayani, a janyo ayoyi, a janyo hadisai ta yadda kowa zai shiga taitayin shi ya ware dukiyar da yake ci, ribanta da wanda ba riba ba. Da haka riba ta kasu gida biyu. Ko kafin nan mu ce menene riba? Ar-riba yani az-ziyada, daɗi, ƙaruwa, abu ya hau. To kaga akwai riba akwai kuma riba, dukkaninsu kuma ai hauhawan wani abu ne akan wani abu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta riba a cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haramta riba cikin hadisai waɗanda suke masu tarin yawa.
A luga idan aka ce riba yana nufin ƙari, kamar yadda Allah ya ce a Qur'ani: wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa iza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat, sai Allah ya ce warabat, yani izdadat wa kathurat, sai ta ƙara yawa. Mana lokacin da aka saukar da ruwan sama, idan ruwa ya daki ƙasa, to ƙasa tana ƙara yawa, tana ƙara yawa. Haka Allah ya faɗi a wata aya yake cewa an takuna ummatun hiya arba min umma, yani an takuna azyadu min umma, ya zamto ita tafi faɗaɗa da ƙara yawa ɗoriya akan wata al'ummar. Malamai sun tattauna idan aka ce a riba, fuqaha suna cewa abinda riba take nufi shine fadlu malin bila iwab, mutum ya nemi ƙarin dukiya ba tare da ya miƙa wani abu ba. Ka nemi dukiyarka ta ƙara yawa ba abin da ka aikata, shi ake kira riba. Kamar ya mutum ne baka kwano ɗaya na shinkafa, bayan sati ɗaya ka dawo mai da kwano ɗaya na shinkafa, da sati ɗaya sai baka samu kwano ɗaya ba, sai ce to dama ka'idar yadda take, idan baka cika alkawari a lokacin da aka yi wa'adi ba, to yanzu kwano ɗaya da rabi zaka kawo. Idan ka daɗa ƙara sati ɗaya baka kawo ba kuma ya ƙara yawa, kwano biyu. Duk ƙari in ka yi za ka ƙara. Wannan asali zamanin jahiliya haka suke yi. Wannan riba ce, da haka haramun ne kuma wajibi ne kuma musulmi duk inda yake ya nisanci riba. Me ke nuna haramcinta? Aya ta Qur'ani ko a ce ayoyi da dama, Ubangiji yana cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa a wata aya: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Haka a wata aya yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi ila akhir al-ayat. Dan haka a hadisi ya zo kuma kazalika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi hadisi ingantacce ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci manyan manyan zunubai guda bakwai waɗanda ke halakar da mutum yanzu yanzu. Fa dhakara minha aklur riba. Manzo Allah sai an bato a cikin waɗannan guda bakwai ɗin akwai ta'amuli da riba. Sannan ya zo a hadisi wanda Imam Abu Dawud kazalika ya fitar da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya la'anci mutumin da yake cin riba, da wanda yake ana bashi ajiyan kuɗin riba ya ci, da wanda yake rubutun yarjejeniya ta riba, da wanda yake zama shaida, ni ne shaida na kasuwancin da aka wanda an sanya riba a ciki. Manzo Allah ya ce dukkaninsu Allah ya la'ance su. Imam al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce riba 73 baban, riba tana da babuka ɗaya bayan ɗaya guda 73, 73. Babin da ya fi kankanta a cikin shine kwatance in za a yi mutum ya kwanta da mahaifiyar shi da ta haife shi. Ƙaramin babi a cikin babi na riba, zunubin daidai yake da a ce mutum ya je ya kwanta da mahaifiyar shi. To kaga ya na biyun zai kasance, ya na ukun zai kasance, ya na 73 zai kasance. Da haka riba haramun ce. Insha Allah za a samu lokaci a bayani. Sai mai tambaya na ƙarshe da ya tambaya, su ne suna jarabawa a makaranta, sai ya zamto cewa kuma an haramta satan ansa. Tun da an haramta satan ansa, sai wani abokin shi sai wata tambaya sai ta makale mai. Lokacin da ta makale mai sai ya rasa yadda zai, sai ya dan mai alama. Ai kowa ya gane alama ko? Ka dan taimaka, ko ya ɗaga mai ko ya ɗan rubuta ya wurgo. Sai ya nuna a'a, ya matsa ya matsa, shi kuma wannan sai ya tuno fa manzon Allah ya ce ka taimaki ɗan uwanka, sai ya taimaka mai. To yayi laifi ko bai yi laifi ba? Da yawa daga cikin malamai suka ce idan ka tara ɗalibai da ake da su a wannan karnin da muke ciki, tun daga shekara ta 2000 har zuwa yanzu shekara 2020 da ake, kana ɗaukan ɗalibai kana ɗaurawa a sikeli, kafin ka fitar da ɗalibin da bai yi sata ba har ya gama jarabawa, lalle in an samo shi ko za a ba shi lambar yabo. Haka ne ko ba haka ba ne? Abu ku amsa da kyau, haka ne?
Ma'ana tsarin karantarwar ne duk an lalata shi. Amma inda akwai aminci da amana, bai kamata ya zamto jarabawa a ƙasa haka take ba. Idan an karantar da abin da ya dace a karantar, dan me zan buƙaci in sata amsar na kusa da ni? Dan me shi zai buƙaci in bashi amsa, bayan dan mun halarci karatu kuma an mana karatun bisa amana? Amma mafi yawanci mun san abin da ke faruwa shine yanzu malaman da gayya suke karantarwa. Malami zai zo a semester da zai karantar, zai zo so 20 ko 30, amma sai ya zo so uku ya tattara karatun da a zuwa 20 ya kamata ya, sai ya tattara a zuwa uku zai yi su. To a zuwa ukun nan kuma a satin farko bai zo ba, na biyu bai zo ba, na uku bai zo ba. Don haka ɗaliban suka ce wannan ba zai zo ba. Don haka an ce ranar darasin shi yayi ma ba za su je aji ba, saboda sun san baya zuwa. To ranar da zai zo kuma sai ya ce a ɗau suna, duk wanda ke aji ya ci jarabawa, wanda bai nan kuma ya faɗi. Ko ba haka ake yi ba? Da ana yi. Akwai makarantu waɗanda suka ci gaba a ƙasashen waje, abinda suke rubutawa tambari a ƙofar makarantar in ka je za ka shiga, duk ƙasar da ke so ta halaka, to abinda za ta yi shine qualitative education da ake bayarwa a rage darajar shi ƙasa. To an ɗauko hanyar halaka wannan ƙasar, an ɗauko hanyar da za a rusa ta. Me yasa? Saboda makarantu idan ya zamto ba su ba da ingantaccen ilimi, to kaga ai ɗaliban da za a dinga yayewa, injiniya wanda zai yi gini an yaye shi, amma kwalin takardar ne kawai, amma ainihin ilimin babu. Kun ba shi aiki ya je ya muku aiki, da haka kawai zai yi aikin ne birbir, shekara 3 sai ka ginin ya tsatsage. Yanzu idan ka ɗau misali nan Kaduna Polytechnic, akwai gini waɗanda aka yi, gine-gine da aka yi tun zamanin Sardauna, har yau in ka je suna nan a tsaye, ko alamar tsagu babu a jikinsu. Amma ka je wasu department da aka yi waɗanda ba su shekara 3 da yi ba, wallahi sun tsage saboda ha'inci. Mu 'yan ƙasan ne, kuma ƙasanmu ce, kuma mu ke kashe ta da kanmu. Da haka a asibiti za ka gani shi ma, ko da ke ɓangaren asibiti suna ƙoƙari, suna kamantawa, saboda nan ko a yi rai ko a mutu ne, suna kamantawa su. Amma galibi in ka duba kusan ko ina za ka ga duk inda ake so a lallata, an dai aka ɓata, aka gurɓata ilimin ƙasa, to ai kuma komai ya lallace. Shi yasa zaka duk wanda za a yaye zai zamto bai cancanci abin da ya samu ba, saboda ilimin bai kwankwaɗe shi daga makwankwaɗa wacce ya dace a ce irin ta ya kwankwaɗa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda muka ce za mu.